الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Yan uwa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana, ya kuma ba mu iko domin mu yi wannan babbar ibada ta sallar Juma'a a cikin jam'i. Fatar ya Allah ka karɓi ibadanmu. Imaminmu da ya gabatar da wannan huɗuba, Allah ya saka mashi da alkhairi. Kamar da muka je, huɗuba ta yau ta yi magana game da abin da ake ce ma kyakkyawar fata da kuma hani ga mugunyar fata. Wannan kyakkyawar fata, idan muka duba Alƙur'ani da sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga ayoyi da dama da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke kwaɗaitarsuwa da umarni akan cewa a kai a matsayinka na musulmi, a ko da yaushe ana son ya zama a ko da yaushe halayyarka, ɗabi'arka shine kyakkyawar fata. In ka buɗe baki shine kyakkyawar fata, manufarka shine kyakkyawar fata. Ka guji duk wani abin da baya da kyau, wani abin da ke nuna cewa kai mai mummunar fata ce. Don shi dai idan muka duba, za mu ga a cikin Alƙur'ani, mu duba annabin Allah, Annabi Zakariya, bayan ya yi shekara 120, matar shi ta yi shekara 90, amma duk da haka bai ɗebe ɗan maha ba ga Allah Maɗaukakin Sarki na baya da ɗa. Duk da haka ya ce, ya Ubangiji, gani dai na tsufa, kaina ya fitar da hohora, ya Allah, ƙasusuwa na sun yi rauni, sannan matata ma ƙari da ƙarau bakarara ya ce ba ta haihuwa, ya Ubangiji, amma duk da haka ina kyakkyawar fata, ina dogaro gare ka, ina kyautata fata cewa ya Allah kana iya bani ɗa, ya Allah ka bani ɗa. Kun ga wannan kyakkyawar tashi da cewa Allah yana iya yi, sai Allah ya cika mashi ita. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana barin bawa inda yake. In ka ɗauki Allah cewa yana biya maka buƙata, sai Allah biya maka buƙata. In ka ɗauki cewa kai wannan abin yayi nauyi, wala ban yi zaton Allah zai, sai Allah ya bakka akan tunaninka. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a ko da yaushe yake umarni na cewa a riƙa saka ma yara suna mai kyau. Kada ka tafi ka ɗauka sunan da baya da kyau ka sa ma ɗanka. Muzu Allah ya gaya muna cikin Suratul Hujurat cewa bi'sa lismul fusuqu ba'da iman. Tir Allah wadan suna na fasikanci na jahiliya wanda bayan mutane sun shigo musulunci. A can da lokacin jahiliya sai su riƙa sa ma yaran su sunan da baya da kyau. To ga musulunci ana son duk ka tashi yaron ka ka neman mashi suna mai kyau, bal ma yana cikin hakkin ɗa akan mahaifin shi ya zaɓa mashi suna mai kyau. Ta wannan kuke ganin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sahabban shi idan suka musulunta ba su da wani suna mai kyau irin sunan jahiliya, sai ya canza musu zuwa sunaye masu kyau. Kuma wani lokaci aka ce Sayyidina Umar bin Khattab, wani ya zo wurin shi ya tambaye shi sunan shi, ya tambaye shi sunan mahaifin shi. Da ya ji sunan shi sai ya ji sunan nan ba kyau, sunan mahaifin shi ba kyau, garin ma da ya fito sunan ba kyau. Ka Sayyidina Umar ya ce kai fita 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 don Allah, wannan bala'i ni kan ba zan iya da shi ba. Ya kore shi. Saboda me? Saboda son kyakkyawar fata. Don haka jama'a, duka ga abubuwanmu, in business zaka buɗa, sunan kamfaninka da zaka buɗa ya zama suna ne mai kyau, kai ma ka samu wannan albarkar wannan sunan. Idan ofis ne zaka buɗa, ka samu ofis ɗinka, ka zaɓi suna mai kyau, ka zaɓi wannan ofis ɗinka suna. In yaron ka ne, ka zaɓan mashi suna mai kyau. Unguwarku ko street ɗinku, layinku da za a samu suna, a sa mashi suna mai kyau. Amma a zaɓi suna wanda bai da kyau, suna ɗin nan malamai suka ce yana da tasiri ga wanda aka ambata. Dan shi ne ake son idan ka samu yaron ka suna, sai ka samu albarkan mai wannan sunan. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk cikin sunaye shine sunan Abdallah da Abdurrahman, babu sunan da ya kai darajar shi. Sai kuma sunayen da aka samu suna tare da sunan Allah, irin Abdallah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdulquddus, ga sunan dai sunayen Allah. Masu bi masu a daraja shine sunayen annabawa, irin su sunan Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Zakariya, Annabi Ibrahim. Masu bi musu sai sunayen a sahabbai. Amma kada ka tafi ka zaɓo yaron ka sunan da bai da wata ma'ana.
Ka zo yana wani misbehaving, laifin wa? Kai ka zaɓo mashi. Dan shi ne yana da kyau kafin ka zaɓi suna, ba wai kawai da ka ji ya maka daɗi ba ka tafi ka zaɓi suna kawai ka samu abin nan. Idan yaron kai zo ya lalace, kai kake da gudunmuwa na wannan samun suna. Musamman irin wannan lokaci, kawai daɗin suna da an ji wani suna. Yanzu akwai wanda za ka ji sunayen da suka saka babu ma'ana. Mun gane ko? Don haka ka nemi ma'anar suna domin kai ma yaron kai ya samu albarka wannan mai sunan. In Abubakar kasa, da fatar cewa kana da kyakkyawar fata wannan yaron naka kana son ya samu albarka da irin halayya ta Sayidina Abubakar. Sayidina Umar ka saka, shi ma wannan ita ce buƙatar ka. Sayidina Usman, Sayidina Ali, Sayidina Muawiya, duka kana buƙatar su samu albarkacin wannan sunan. Amma ka zo suna babu ma'ana, baka san ma inda ka ji kawai wasu na yi, ka zo kila wani ma sunan gumki ne. Da yawa mutane suka sa sunan gumki ga sunan yaransu. Don haka jama'a, abin da ake so a koda yaushe mu riƙa kyakkyawar fata. A wajen aiki ne, ka yi dogaro ga Allah, kyakkyawar fata cewa Allah zai cika maka. Fatar Allah ya ba mu ikon aikatawa. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.